zai gafarta maka. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ta'ala ya ce, yabna adama law ataitani bi qurabil ard khadaya thumma laqitani la tushriku bi shay'an ataituka bi qurabiha maghfirah. Yabna adama law balagat dhunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani laghafartu laka wala ubali. Ya kai dan adam, da zaka zo mini da cikin ƙasa da laifuffuka, ka haɗu da ni baka mini shirka ba, sai in gafarta maka ban damu ba. Da a ce ya kai ɗan adam, da a ce zunubanka za su taɓo sama, sannan saboda yawa, sannan ka nemi gafara na, sai in gafarta maka ban damu ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala baya ganin girman wato ainihin laifi ta yanda zai zama gafararsa ba za ta lulluɓe laifin ba, saboda ya ce sabaka da rahmati ghadabi, rahmata tarin jayi fushina. Wannan ayan ita ce arja ayatin fil Qur'an, wato ayan da tafi kwadaitar da mutum rahmar Allah a Qur'ani ita ce wannan ayan. Kun san akwai azamu ayatin fil Qur'an, mafi girman aya a cikin Alqur'ani ita ce ayatul kursiyu. Mafi girman sura a cikin Alqur'ani ita ce suratul Fatiha. Akwai mafi girman aya wajen tsoritarwa, ayan da tafi kowace tsoritarwa Alqur'ani ita ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To sannan kuma akwai arja ayatin fil Qur'an, wato ayan da tafi kowace sa rai mutum da ya samu rahamar Allah, ita ce wannan ayan qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Domin a nan Ubangiji ta'ala kaman yana rarrashin masu sabon Allah ne, sun saba masa, sun masa laifi, maimakon ya fushi da su, amma sai yake ce musu kar ku ɗege tamani daga rahamata, ku tuba izuwa ga Allah ta'ala zan gafarta muku, ni ina gafarta zunubai gaba ɗaya. Duk sabon Allah da kuka yi bai zai hana kuma in kun tuba kun ce in yafe muku ba in yafe muku. To wannan ayan tana sa wato mutum yayi tamani rahmar Allah ko da yana saba wa Ubangiji subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi bin Abbas, ya ce wasu mutane daga cikin mushrikai sun kasance sun yi kisan kai da yawa, wato a rayuwarsu sun yi ta kisan kai, kuma kisan kan yayi yawa, sun yi zina, zina ta yi yawa. Sai suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa innal ladhi taqulu wa tad'u ilayhi la hasanun law akhbartana anna lima amilna kafaratan. Suka ce abin da kake faɗan nan fa abu ne mai kyau, abin da kake kira zuwa gare shi abu ne mai kyau, amma da za ka gaya mana laifuffukan da muka yi a baya na kisan kai da zina, shin yana da kafara? Idan har yana da kafara to abin da ka faɗa mai kyau ne, ma'ana za su tuba su bi addininsa. In ko babu kafara, wato ba a yafe musu ba, to kaga babu amfani su bi addini. To sai Ubangiji ta'ala sai ya saukar da waɗannan ayoyin. Aya ta farko ta suratul Furqan, wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى آثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ayan cewa muminai bayin Allah na gari su ne waɗanda ba sa shirka, kuma ba sa kashe ran da Allah ta'ala haramta a kashe shi, sannan ba sa kuma yin zina. Kaga shine laifukan waɗannan mushrikan, suna shirka, suna kisan kai, sannan kuma suna yin zina. Allah ta'ala ce mumine ba sa yin wannan, ya ce kuma dukkan wanda ya wannan zai haɗu da babban laifi ranar alkiyama, za a ninninka masa azaba ranar alkiyama. To sai Allah ta'ala ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai dai wanda ya tuba yayi imani kuma yayi aiki aiki na gari. To sai Allah ta'ala ce waɗannan bayan ma ya gafarta musu laifuffukan su ɗin, sai ya ce zai canja munanan ayyukansu su zama kyawawa, wato zunubansu za a canja su su zama lada. Idan mutum shirkan da ya yi da kisan kan da ya yi da zinan da ya yi yana da alhaki miliyan 1, to bayan an yafe masa in ya tuba ɗin Ya yi imani, to kuma wannan miliyan 1 ta zunuban kuma za a maida ita miliyan 1 na lada. Wannan yana nuna rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, yanda yake tausayawa bayinsa, zunuban sai a maida su lada. To Ubangiji ta'ala ya nuna kenan duk girman laifi bai zai gagare shi ya gafarta shi ba, sannan kuma ya ba da lada akan wannan. To wannan ayan ta sauka, sai kuma wannan ayan da muke karantawa ita ma ta sauka da saubin wannan, ita ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina waɗanda kuka yi barna wa kawunansu, wato waɗanda suka yi zunubai suka yi laifi mai yawa, kar ku ɗebe tamani daga rahmar Allah, ku tuba. In kun tuba Allah zai karɓi tubanku. Kar ku fidda tamani daga rahmar Allah, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, sannan kuma Allah mai gafara ne, wato ainihin mai jin ƙai ne. Saboda haka abin da Ubangiji ta'ala yake so shine ka tuba ka koma zuwa gare shi. Dukkan yan adam kowa mai sabon Allah ne in ba annabawa ba ne, sai dai na wani yafi na wani yawa ne. Kamar yadda Ubangiji ta wannan manzo sama yake cewa kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkaninku masu yin laifi ne, masu yin zunubi ne, amma mafi alkhairi masu yin laifi su ne masu tuba. In kana tuba kullum, kana istighfari, to lamarin ka yana da sauƙi. Amma wanda baya tuba yake zarcewa cikin sabawa Allah subhanahu wataala, wannan shi yake cikin wato ainihin matsala. A cikin suratul nisa'i Ubangiji ta dace wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfiru Allah yajid Allah ghafurar rahima. Duk wanda ya aikata wani mummunan aiki ko ya zalunci kansa, shine ya je sabawa Allah ta'ala, sannan ya nemi gafaran Allah, to Allah ta'ala zai gafarta masa kuma zai tausaya masa. Saboda haka duk wanda ya tuba, Allah ta'ala yana karɓan tubansa. Man taba taba Allahu alaihi. Akwai wanda ya kashe rai 90, hadisi ne shahararre. An yi wani zamani maza sun ai ba da labari, wani mutum ya kashe rai 99, ɗari ba ɗaya, sai kuma yi nadama yana son ya tuba. To amma kuma yana tunanin in ya tuba anya Allah zai karɓi tubansa? Domin har yanzu nan za ka ga wani in yi wani laifi sai ya kira mutum yana kuka, yana kuka, yanzu in ya tuba Allah zai karɓi tubansa? Daga cikin wannan laifukan irin matan aure da suke zina. Mace matar aure ta yi zina kuma nadama ya zo mata, sai ta kama kuka, ta yi laifi ta kasa faɗan laifin, tana kuka, yanzu in ta yi laifi Allah zai tuba mata, wani irin laifi ne ba za ta iya faɗa ba, sai can kuma sai ta faɗa. To tana ga kwata-kwata Allah bai zai gafarta mata ba. To Allah kuwa mai rahama ne mai jin ƙai. Idan ta tuba da niyan ba za ta sake ba, sai Allah ta'ala ya gafarta mata. To wannan bawan Allah sai shakka, yanzu mutumin da ya kashe rai ɗari ba ɗaya, yanzu in ya tuba Allah zai gafarta masa? Rai ɗaya fa in ka kashe, aka ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda ya kashe rai mumini guda ɗaya da gangan, sakamakon sautar jahannama, zai dawwama a ciki, Allah ya yi fushi da shi, sannan kuma ya tsine masa, sannan ya tanada masa azaba wanda take mai girma. Rai ƙwaya ɗaya. To ina ga wanda ya kashe rai 99? Dole ya shakka. Sai ya tambaya ce to amma a nuna masa malami zai je fatawa. Shikenan sai aka nuna masa wani mutum mai yawan ibada, ba malami ba ne, amma mutum ne mai yawan ibada. Kamar yanzu ne mutum ya ɗauki carbinsa da ɗan rawaninsa da ɗan buzunsa da yar alkebbansa, kullum yana zikiri yana abun nan. To ko jahili ne mutane sai sun ɗauke shi malami, sai sun zo suna neman addu'a a wurinsa, suna ba da kuɗi ana musu addu'o'i. To irin wa'innan, wani ma ɗan tsubbu ne. Shikenan sai aka nuna masa irin wannan, ka je ga can malam wane, ka je abun nan, ka je ka yi masa fatawa. Alhalin ko sallan ka ne ta ɓaci bai zai iya gyara maka ba. Shikenan sai ya je ya ce shi ne ya kashe rai 99, amma ya yi nadama, yanzu in ya tuba Allah zai karɓi tubansa? Sai ce haba ina kai kan yaushe Allah zai karɓi tubanka, ina kai ina rahmar Allah. Sai ce Allah bai zai karɓi tubansa ba. Kun ga jahilcinsa ne, bai san Allah ba, shi yasa ya faɗi haka. Shikenan da ya tashi kawai zare takobinsa sai kashe malamin kawai, ya cika ta ɗarin. Ya ce tunda Allah bai zai karɓi tubansa ba, ba sai ya ci gaba da ɓarnansa ba. Sai ya kashe wannan wanda ya bashi wannan fatawan kawai, ya cika ta ɗari. Shikenan ya ci gaba da harkokinsa. Can kuma sai ya nadama cewa ko Allah zai karɓi tubansa, ya kashe rai 100, Allah zai karɓi tubansa. Ya ce kai, a nuna masa wani malami. Ya tambaya aka nuna masa malami.
wanda ya san shari'a. Sai je tambaya, ya ce shi ne ya kashe rai 100, amma ya yi nadama yana son zai tuba, yanzu in ya tuba Allah zai karɓi tubansa? Malami ya ce, ah, me zai hana? Wa zai hana ka rahamar Allah? Ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Shikenan sai ya tuba. Da ya tuba sai ya ce, to amma zan baka shawara, wannan garin ba garin mutanen kirki ba ne, akwai mutanen banza. Maƙwabtaka da mutumin banza zai iya raɓanka, kai ma ka iya zama mutumin banza. To wannan garin gari ne da ake shashanci da yawa, saboda haka ka bar garin ka koma gari kaza, gari ne na bayin Allah, ka je ka ƙarisa rayuwanka a wajen, ka ci gaba da ibadanka. Shikenan sai kama hanya, yana tafiya, kafin ya ƙarisa garin sai ya faɗi, sai ya mutu. Sai mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba suka zo, ana jayayyawa zai ɗauke shi. Idan mala'ikun azaba ne suka ɗauke shi, wuta za a kai shi, in mala'ikun rahama ne kuma aljanna za a kai shi. Mala'ikun rahama suka ce namu ne, me yasa? Ai ya tuba. Mala'ikun azaba suka ce namu ne, me yasa? Rai 100 ya kashe, ba wani aikin alheri da yayi. Shikenan suka kama jayayya, sai Allah ta'ala sai ya tura musu wani mutum da suran abin, wani mala'ika da suran mutum, ya je ya yi musu hukunci. Sai ya zo ya ce, to menene kuke jayayya? Gashi gashi. Ya ce, to zan muku hukunci. Menene hukuncin? Shine ya ce a auna a ga wani garin ya fi kusa, inda ya baro ne ya fi kusa a gare shi, a inda ya faɗi ya sunan, ko kuma inda zai je. Tafiyan da yake ya wuce rabi ko bai kai rabi ba? Idan bai kai rabi ba, ya fi kusa da inda ya baro, mala'ikun azaba su ɗauke shi sai su tafi da shi wuta. In kuma ya wuce rabi, inda zai je ɗin ya fi kusa, mala'ikun rahama su ɗauke shi a kai shi aljanna. Shikenan da aka zo aka taƙa aka gwada, sai aka ga ya fi kusa da garin da zai je, garin mutanen kirkin nan, da taƙi guda ɗaya haka. Shikenan aka ce to, sai ce to mala'ikun rahama su ɗauke shi. A wata riwayan Allah ta'ala ne wa garin wahayi, da aka zo za a gwada, sai ya ce wa garin matso, shi wancan gari na mutanen kirkin, sai garin ya matso saboda rahamar Allah. Da gari ya matso, da aka gwada, sai aka ga garin ya fi kusa da wannan mutumin da taƙi ɗaya fiye da inda ya baro. Kenan ba don garin ya matso ba, da wancan garin da ya baro ɗin shi zai fi kusa da shi, da mala'ikun azaba ne za su ɗauke shi. Sai aka ce garin ya matso, sai ya matso. Shikenan mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To wannan yana maka si'atu rahmatillah da wa afuhi, wato yalwar rahmar Allah da afuwansa. Shi ba abin da zaka masa ya gagare shi ya yafe maka, ba abin da zaka yi masa. Saboda haka sai ya yafe masa, shikenan an yafe masa kuma har abadan abadan, yanzu ya zama dan aljanna ma tunda ya tuba. Saboda haka Allah ba irin dan adam ba ne. Yanzu ka kashe babansa, ka kashe mamansa, ka kashe masa matarsa da ɗansa, har abada bai zai yafe maka ba. Yana da wuya ya yafe maka da gangan. Amma Allah ta'ala ba ruwansa, duk barnan da kai sai ya yafe maka. Shi yasa ne yake cewa idza tazara sadiqu ilayka yawman fajawiz an masawihi kathira, fa inna ash-shafi'i yarwi hadisan bi isnadi sahihi an al-mughira an al-mukhtar inna Allah yamhu bi uzrin wahidin alfai kabira. Idan dan uwanka ya maka laifi, sai zo ya tuba maka ya baka uzuri, ya ce ka yafe masa, ka yafe masa. Yace Imamu Shafi'i ya rawaito hadisi daga Mughira bin Shuba, manzala sa sama ya ce Allah yana yafe wa mutum laifi 2000 da sababin uzuri ƙwaya ɗaya. Uzuri ƙwaya ɗaya zama sababin a yafe maka laifi guda 2000. To Allah ta'ala haka yake, shi mai yafiya ne, mai yin afuwa ne, mai gafara ne, mai jin ƙai. Shi yasa a nan da ya kira ya ce kada ka ɗebe tamani rahmar Allah, sai ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta laifuka gaba ɗaya, ba wai rabi da rabi ba. Sannan innahu ghafurur rahim, huwal ghafurur rahim. Allah shine mai gafara kuma wanda yake mai jin kai, mai tausayi. To abin da ya zama wajibi a kanmu shine mu yi gaggawa mu tuba zuwa ga Allah ta'ala tare da shuruɗin tuba. Farko kai nadama, me yasa kai wannan laifin, me yasa kai, a zuciyanka ka ji kai nadama. Sannan na biyu ka bar laifin. Na uku kuma ka sa ikhlasi a zuciyanka da niyan har abada ba za ka sake yin wannan laifin ba. To in ka cika wannan sharuɗin ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Kuma ko da sau 100 za ka tuba, ka yi laifin ka dawo sau 100, in dai da niyan ba za ka dawo ba, shaiɗan ya rinjaye ka, in ka tuba Allah zai karɓi tubanka. Hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bawa wani bawan Allah ya yi laifi, sai kuma ya nemi Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ce ya Allah, na sani kai mai gafara ne, mai jin kai, kana kama wanda ya laifi, Allah ka gafarta mini. Sai Allah ta'ala ya ce bawana, Ya sani cewa ni mai kama mutum ne in ya min laifi, ya nemi gafara na, na gafarta masa. Kuma sai je sake fadawa cikin wannan laifin, ya da ya roki Allah ya gafarta masa, Allah ya ce bawa na ya tuba mini, ya san zan iya kama shi da laifin nan, ya je na gafarta masa. Ya ce za a yi sau 100 Ubangiji ta Allah yana gafarta masa sau 100. Ya je ya dawo ya yi laifin, ya sake dawowa ya tuba, ya sake koma ruwa. In dai da wa'annan sharuɗin ne, Allah ta'ala zai gafarta masa. Amma idan tuban ɗan muzuru za ka yi, dama da ka zo kai ka dogara ne cewa wai tunda akwai istighfari, kawai gara mutum ya yi laifinsa ya more, kawai sai ya istighfari. To wannan Allah ta'ala bai zai gafarta maka ba ko istighfari sau 1000 za ka yi. Mutum ya yi laifi da rana, wai da dare zai yi istighfari, ko ya laifi da dare da rana, saboda ya dogara akwai istighfari, Allah gafurur rahim ne, shikenan sai ya je ya yi laifi. To shikenan a nan kuma ka tsokani Allah subhanahu wataala, izgilanci kake wa Allah. Anan ne Sheikh Isa ibn Taymiyyah ibn Qayyim yake cewa wannan istighfarin da kai ma laifi ne, yana buƙatan ka tuba, domin baka yi shi don Allah ba, dama ka dogara da shi ne don ka saba wa Allah. Kamar mutum ne ka same shi a hanya misali, na san kai mai haƙuri ne, wala duk abin da aka maka kana yafewa, bari mare ka, sai ka wanke shi da mari, dala zai haƙura? Haka wannan akwai renin wayo da renin hankali a ciki. Ko da yana rafiyan dai, tunda ka dogara da cewa yafiya yake yi, kuma sai ka zo ka mare shi, ta ya zai yafe maka? An ya yafe maka ma yayi wauta ko? Yayi wauta. Idza qila hilmun qul falil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahlu. Abu Tayyib al-Mutanabbi in an ce haƙuri, ka ce haƙuri yana da muhallinsa. Hakurin ba muhallinsa ba ne, wauta ne. Saboda haka in ka tsokani Allah ta'ala sai ya fushi da kai, shikenan an gama. Amma in ba haka ba, ka tuba da sharuɗin tuba, kai ba ka dakatar da laifin, kuma ka yi nadama me yasa ka yi, kuma da niyan ba za ka sake komawa ba, Allah sai ya karɓa. Daga bayan shaidan ya rinjaye ka, kai ma ka sake tuba irin wannan, Allah zai karɓa. Amma kawai a tunda Allah gafuru rahim ne, kawai bari mu yi istighfari, to ko ka istighfarin Allah bai zai karɓa ba, don ka tsokani Allah subhanahu wataala. Ina fatan muna fahimta. To Allah ta'ala yana kiran bayinsa su koma zuwa gare shi su tuba, kuma zai gafarta musu komin girman laifin, ba laifin da yake gagaran Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce:
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Ubangiji ta'ala ce wa anibu ila rabbikum, ku koma izuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya izuwa gare shi, min qabli an ya'tiyakumul azabu, tun kafin azaba ta zo muku, thumma la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba. Wato ku yi maza maza ku koma izuwa ga Allah ta'ala, shine ma'anan badiru bit tauba kenan. Badiru bit taubati min qabli an yakhtifakumul maut, ku gaggauta tuba kafin mutuwa ta fauce ku. Ku sallama, ku miƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala wato ragamar wuyanku, duk inda ya ja ku ku bi, ku yi masa ikhlasi, ku bauta masa shi kaɗai. Idan kun yi haka, Ubangiji ta'ala sai ya gafarta muku. Ku tuba da istighfari da yin ayyuka na gari kafin azaba ta sauka muku, don Allah ta'ala yana kama mutane da laifuffukansu tun a nan duniya ya azabtar da su, kamar yadda ya ce wa ma asabakum min musibatin illa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Fa bima kasabat aydikum ko wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abun da ya same ku na musifa, ko kuka jawo kanku, laifuffukan da kuka yi ne, a hakan ma Allah yana yafe mai yawa. To ku gaggauta tuba zuwa ga Allah ta'ala tare da ayyuka na gari kafin azaba ta zo muku, kafin Allah ya jarabe ku da cututtuka kala-kala wanda ba ku san ma maganin su ba, sai dai a lokacin za a kama nema, ko irin cutukan da ba sa warkewa an kasa gane maganin su. Kafin Allah ya jarabe ku da talauci, kafin Allah ya jarabe ku da fari, kafin Allah ya jarrabe ku da asara da gobara, Allah ya jarabe ku da girgizan ƙasa, kafin Allah ya jarabe ku da ta'addanci na dukiya da na rayuka. Ku gaggauta tuba zuwa ga Allah da komawa wato zuwa gare shi. In an ce al'inaba, at-tauba, akwai at-tauba, akwai al'inaba. At-tauba, tuba zuwa ga Allah saboda wasu laifuffukan da kai, yanzu ka daina laifin, shine tauba. Al'inaba kuma bayan ka daina ma kuma yanzu ka ci gaba da ayyukan alkhairi, irin ayyukan da da ba ka yi ma yanzu kana yi, shine ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Istighfari kuma a baki ake yin sa, Astaghfirullah, neman Allah ya gafarta maka zunubai, shine istighfari, addu'a ce. Tauba kuma ka bar laifin, ina ba kuma bayan ka bar laifin ma yanzu ka zama mutumin kirki, bawan Allah na gari. To wannan shine abin da ake bukatan dan adam. Bayan ka istighfari, ka tuba, sannan kuma ka koma zuwa ga Allah. Shine ma'anan wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa gare shi. Duk abin da ya faɗa ku yadda da shi, ku bi shi sau da ƙafa, ku jawo zuwa gare shi. Wannan shine addinin musulunci, kuma shine al-islam din. Al-islam ma'anarsa al-istislam, miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala, bin umarnin Allah da barin abin da Allah ta'ala ya bari. Wannan shine zai kuɓutar da aqidanka, ya kuɓutar maka da ayyukanka da ɗabi'unka su zama masu kyau. Imam Tahawi yana cewa fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Ba wanda zai kuɓuta addininsa sai wanda ya miƙa wa Allah wuya, ya miƙa manzalarsa sama wuya, ya sallama wa Allah da manzalarsa sama, duk abin da ya rikice masa kuma ya tambayi malamai. Fa innahu la tathbutu qadamu al-islam illa ala zahari at-taslimi wal istislami. Ba za ka kafarka ba za ta tabbata akan musulunci ba sai in ka miƙa wuya, ka sallama wa Allah subhanahu wataala, sannan nan ne za ka tabbata wato ainihin akan musulunci. To nan Ubangiji ta'ala yana kiran bayinsa su koma zuwa ga mahaliccinsu su bauta masa kafin azaba ta sauka musu, domin rashin tuba yakan jawo azaba. Shi yasa duk bala'in da ya addabi al'umma to su kama istighfari, domin tabbas laifuffukan su ne. A kama tuba, in rashin ruwa ne a kama tuba, idan rashin zaman lafiya ne a kama tuba, in tsadar rayuwa ne a kama tuba, in ta'addanci ne a kama tuba, kowane irin abu, in zaluncin shugabanni ne a kama istighfari. Laifuffukan ku ne yasa aka jarabe ku da shugabanni azzalumai suke ɗanɗana muku kuɗa. Da kuɗin dukkanin ku mutanen kirki ne, ba wani azzalumi da ya zama shugaba a kan ku. Tsoron ku ma zai yi, zai ji tsoron shugabancin ma. To amma tun da kuka zama ba mutanen kirki ba, shi yasa sai Allah ta'ala yake ɗora muku azzalumai, yake jarraban ku da azzalumai don kuɗin ma azzalumin ne. Wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha wala zalimun illa sayubla bi zalimi. Duk wani ƙarfi ƙarfin Allah yana sama da shi, babu wani azzalumi face Allah ya jarrabe shi da wani azzalimin daban shi kuma. Sai kai azzalimi ne, sai Allah ya jarrabe ka da wani azzalimin. Ubangiji ta ce thumma la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba fa. In azaban ta sauko babu wanda ya isa ya kawar muku da ita. Gumakan da kuke bautawa ba su isa su kawar muku da su. Dagutu da sauran wasu wanda kuka riƙe su a matsayin Allah kuma ba Allah ba ne, su ba abun bauta ba ne da gaskiya ba, shirme ne su kuka riƙe su, su ne allolinku, wallahi ba su isa su ɗauke muku azaban da Allah ya koro muku ba ko ya saukar muku ba, ba za ku iya ba. Saboda haka babu wani taimako da wani zai iya maka ya ɗauke maka azaban da Allah ya aiko a nan duniya ko kuma azabar wutar jahannama, ba zai iya ba. Allah ta'ala shine mai yin wannan. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake faɗa wa burrizatil jahimu lil ghawin wa qila lahum aina ma kuntum ta'budun aina ma kuntum ta'buduna min dunillah hal yansurunakum aw yantasirun. Ubangiji ta'ala ya ce an fito da wutar jahannama kirikiri ranar alkiyama ga waɗanda suke batattu, za su shige ta, za su ganta, za ta zo ta bayyana ga masu shiganta, hankali ya tashi. Sai a ce musu to ina abin da kuke bautawa ba Allah ba, shin za su iya taimakon ku su hana jefa ku a wuta? Ko za su iya taimakon kansu ma su hana jefa su a wuta? Domin da gumakan da ake bautawa din da masu bautan gaba ɗayansu za su zama kiraren wutar jahannama, dukkaninsu za a jefa su a wutar jahannama. To shin za su iya taimakon ku su hana azabtar da ku, ko kuma za su taimaki kansu su ɗin su hana azabtar da su? Allah ta'ala ce fa kubkibu fiha hum wal ghawun wa junudu iblisa ajma'un. Za a jefar da, za a kifa su, a jefa su a cikin wutar jahannama da su da wayanda suke batattu mabiyansu, da rundunan iblis, rundunan shaidan gaba ɗaya za a je a jefa su a wutar jahannama. Idan Ubangiji ta'ala ya yi ga daman ya saukar maka da azaba, babu wanda ya isa ya hana, ba mai tare maka sai Allah. Idan Allah ya niyan azabtar da kai, ba wanda ya isa ya kau da wannan azaban sai Ubangiji subhanahu wataala. Me ya kamata ka yi? Shine ka koma zuwa ga Allah, ka nemi kariyan Allah, ka bar sabon Allah, ka dinga yi wa Allah ta'ala da'a, kuma ka dinga addu'a rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ka roki Allah ya baka Mai kyau a duniya, a lahira mai kyau, kuma ya kiyaye ka daga azabar wutar jahannama. Idan Allah ya amsa wannan, sai kaga ka kai labari. Sai Ubangiji ta Allah ya ce min:
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Ubangiji ta'ala ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum, ku bi mafi kyawun abun da aka saukar muku min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, shine Alqur'ani. Allah ya saukar da littattafai daga sama, akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai Alqur'ani. Alqur'ani shine babban, shine ahsana ma unzila ilaikum. Ku bi Alqur'ani sau da kafa, min qabli an ya'tiyakumul azabu, kafin azaba ta zo muku baktatan kutsun, ba tare da kun shirya ba ko kun san da ta zo ba, wa antum la tash'urun, alhalin ku ba ku sani ba. Ku bi Alqur'ani domin ku samu shiriya. Ku bi Alqur'ani don ku tsira daga azabar Allah. Alqur'ani hablullahi almatin ne, hablullahi almamdudu minas sama, man tamassaka bihi faqad naja. Littafin Allah ne da Allah ta'ala ya aiko da shi daga sama, wanda ya riko da shi ya samu tsira. In kana neman shiriya, tafi Alqur'ani. In kana neman tsira daga wutar jahannama, ka je ka riƙe Alqur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga tafarkin da yafi kowanne zama daidai, shine tafarkin Allah. Sannan wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Mutane waɗanda suke aiki nagari, Allah ta'ala kuma Alqur'ani yana musu albishi cewa suna da lada mai girma. Saboda haka idan kana son tsira, sai ka riƙe Alqur'ani. Kitabullahi afdalu kulli ilmin, bihi ajla wa ujla kullu zulmin, wala abgi bihi badalan batatan, walakin astazidu bihi ulumi. Shi yake yaye duhun jahilci, yake yaye duhu na bata. Shine ilimin, shine kundin da Allah ta'ala ya aiko mana, shine wanda karanta shi kullum kaman sabo yake. Kullum kana maimaita shi amma kaman ƙara zama wato ainihin sabo yake. Kullum ana fassara maka baka kosawa da fassaransa, kuma baka kosawa da karanta shi. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardadu yazdadu fihi tajammula. Fiyayyen wato abokin hira ba a kosawa da shi. Kullum shekara ana tafsiri ba a kosawa, ai ta maimaita wani abun ma, amma ya dinga jinsa kaman sabon. Yawan maimaita shi ana karanta shi ƙara masa kyau yake yi. Duk wanda ya daɗe yana karantawa, to zaka ji karatunsa ya fi daɗi. Lokacin da ka daɗe kana karanta shi maka laushi, ka fi jin daɗin karatunsa. To Alƙur'ani littafi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya riƙe shi zai samu ainihin shiriya. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Babu shakka daga Allah ne kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. To duk wanda kuma ya bauɗe masa, ya ƙi ya aiki da shi, to shi kuma ya haɗu da wahala a duniya da lahira. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratu Taha, ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ubangiji ta'ala ce duk wanda ya bijire wa Alqur'ani na, ya ƙi ya riko da shi, ya ƙaurace masa, baya ƙoƙarin ma ya ga meye cikin Alqur'ani, baya ƙoƙarin fahimta, baya aiki da shi, Allah ta'ala ya ce za mu sanya rayuwarsa a nan duniya ta zama rayuwa ta ƙunci, wato rayuwa ta ƙunci. Ko dai kana da abun hannu, akwai ƙuncin zuciya, Allah zai sa maka ƙunci na zuciya, ƙila ga mulki, ga wadata, amma kuma kana da ƙunci na zuciya. Wanda ko yarki Alƙur'ani ba mulkin ba wadata, ma sai Allah ya sa masa walwala a zuciyarsa. To duk wanda ya bijira Alƙur'ani, Allah sai ya sa masa ƙunci, ya sa masa damuwa. Sannan ranar alkiyama za a tashe shi makaho baya gani, haka zai tashi. Sai ce ya Allah, me yasa ka tashe ni makaho alhalin a duniya ina gani? Sai Ubangiji ta ce ai haka nan ayoyin mu suka zo maka sai ka mance da su, kai ma yau an mance da kai, ba kai aiki da su ba.
To dukkan wanda ya ƙi yayi aiki da Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wata'ala zai azabtar da shi tun a nan duniya, haka nan a kabarinsa, haka nan a tashin alƙiyama, kuma zai tashi makaho. So da haka dole ka riƙo da Alƙur'ani, ka bi wato ainihin ka bi Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala yana yi wa bayinsa gargaɗi domin su kiyaye shi, su kiyaye ainihin abin da zai kai su zuwa ga azabarsa. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku, shine Alqur'ani, min qabli an ya'tiyakum al'azabu, tun kafin azaba ta zo muku in kun ki aiki da shi. A sai duk yawanci matsalolin da muke samu rashin aiki da Alqur'ani ne, damuwoyin da muke samu rashin aiki da Alqur'ani ne. Kuma azaban da ta zo baktatan kutsum, ba tare da ka shirya mata ba, ba za ta baka notice ba, ba askiz, haka za ta zo maka kawai sai ka ji ka fada cikin wahala. A sai rashin riko da Alqur'ani ne. Ubangiji ta ya ce wa antum la tash'urun, alhalin ba ku san ma azaban da ta zo ba sai ta zo muku. Amma idan muka koma zuwa ga Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan wa'annan matsaloli. Sannan sai Allah ta'ala ya ce an taqula nafsun ya hasarata ala ma farrattu fi jambillah. Ku yi aiki da Alqur'ani, ku bi Alqur'ani. An taqula nafsun, kafin wani rai ya faɗa ya dinga cewa ya hasarata, wayyo asara na, alama farrattu, a bisa abin da ne sakacin sa, fi jambillahi, wajen haƙƙin Allah. Ku bi Alƙur'ani kafin lokacin da mutuwa da ta zo muku, alƙiyama za ta tashi. Kaji mutum yana cewa ya shi wayyo Allah, ya shiga uku, ya halaka. Mamakin hasaransa, wayyo hasaransa, domin ya yi sakaci dangane da haƙƙin Allah, bai ba wa Allah haƙƙinsa ba, shine bai bi Alƙur'ani ba. Wa in kuntu lamina sakhirin, sai ka ji na cewa wallahi dama ni na kasance daga cikin masu izgilanci ne. Yana izgilanci wa addinin Allah, yana izgilanci wa Alƙur'ani, yana izgilanci wa masu addini. Saboda haka shi Alƙur'ani ya ɗauke shi abun wasa, addinin Musulunci ya ɗauke shi abun wasa, muminin ma dariya yake musu, yana musu izgilanci. To sai ya je lahira tukunna, in ya ga wutar jahannama ko mutuwa ta zo ɗaukansa, ya ga mala'ikun azaba ana dukansa, sai dinga cewa wayyo Allah, ya shiga uku, ya yi hasara. Da ya kasance yana izgilanci. To izgilanci haramun ne, musamman ma na addini. Wannan ɗabi'a ce irin ta kafurai, su dinga tsokanan mumine, musamman talakawan muminai. Mutum da ya zo ya wuce bayi da sisi, ga yunwa, ga rigansa duk ta yage faci, amma sai a dinga ce musu manyan garin kenan, kun ga manya mawadata masu arziki, saboda izgilanci. Sai an je lahira kuma su kuma su rama, sai a dinga kudunduna mutum, ana ɗaure shi, ana jefa shi wutar jahannama. Mumine suna masa izgilanci, suna cewa manya manya kenan, zuq innaka antal azizul karim, ka dandana, ku ne masu girma, ku ne masu daraja. To kaga an rama kenan. Lokacin da Annabi Nuhu yake sassaka jirgin ruwa, Allah ya gaya masa zai azabtar da mutanensa da ruwan tufana. Ya ce ka sassaka jirgin ruwa, ka ɗebi mumine a ciki, ba wanda zai tsira sai wanda ya shiga wannan jirgin. Shikenan sai ya kama sassaka jirgin ruwa, sai mutanensa in sun zo kafirin, to Nuhu, da'awa ta gagara ko an koma kafinta kuma, jiya ana annabi, yau kuma kafinta, abun ya gagara ne an koma kuma kafintanci. Suna ta masa izgilanci. Sai ya ce in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In kuna mana ba'a yau, kuna mana izgilanci, akwai ran da mu ma za mu muku izgilanci din. Shikenan aka gama sassaka jirgin ruwa, Allah ya ce ya ɗebi waɗanda suka yi imani a jirgin, ya ɗebi ruwa, ya ɗebi muminai, sai aka saukar da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Sai ya zama duk wani wanda baya cikin jirgin to yana cikin halaka. Haka ruwan ne ya dinga halakar da su, su kuma suna musu dariya, suna rama izgilancin da suka musu. To a nan duniya in ka zo kana yi wa mai addini izgilanci, to akwai ranar ƙin dillanci. Kuma izgilanci wa addini ma kafurci ne. Qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Lokacin da aka je yaƙin abin nan a raƙin Muraisi, su munafukai sun yi wa mumine izgilanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa mu taɓa gani matsorata makwaɗaita irin wayannan mutanen ba, suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanensa. Shikenan wanda ya faɗi wannan magana, aka je aka gaya manzon sama ga abin da ya faɗa, ya zo yana cewa shi fa da wasa yake yi, da wasa yake yi.
Aka saukar da wannan ayan. Allah ta'ala ya ce ya gaya musu su masu izgilancin, qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastazi'un. Ayoyin Allah da Allah kuke wa ba'a, ayoyin Allah kuke wa ba'a, manzo Allah sassama kuke wa ba'a da izgilanci, to kar ma ku kawo wani uzuri, kad kafartum ba da imanikum, kun kafurce bayan imanikum. Yana cewa da wasafa yake yi, innama nakhudhu wa nal'ab, da wasafa muke yi, muna kutsa ne, muna ina, sai a sake karanta masa wannan aya. Allah da manzon san kake wa wasa da ayoyin Alkur'ani, to ka kafurta bayan imaninka, kad kafartum ba da imanikum. Saboda haka izgilanci haramun ne. Kuma Ubangiji ta ya ce alladhina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Ya ku mutane, kada wani ya dinga wani ba'a don kafi mutum arziki ka dinga masa izgilanci, kana walakanta shi, kafi shi mulki ka masa izgilanci, kafi shi ilimi ka masa izgilanci, ko ta ɗaukaka da Allah ya baka. Ubangiji ta ala ce zai yiwu ya zama wanda kake wa izgilancin daga baya zo ya samu ɗaukaka kuma ya zo ya fika alheri, ko kuma dama ya fika alheri ma wajen Allah, kai kuma kana masa izgilanci. Kada wasu mata su dinga wa mata ƴan uwansu izgilanci don Allah ya ɗaukaka su, zai yiwa ya zama su wa'innan matan sun fi su alkhairi. Ko dai asali dama alkhairin akwai shi a ɓoye yake. Rubba ash'asa a gabara madafu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Da yawa za a ga mutum kaman ba wani ba ne, in an zo shiga ƙofa ka ture shi ka shiga, amma da zai rantse da Allah, Allah zai kuɓutar da shi. To kaga a sai bawan Allah ne a ɓoye. Ko kuma a yanzu kana walakanta mutum baka ɗauke shi komai ba, baka daraja shi, ana tafiya ana tafiya sai Allah ya mai da kai baya, ya maka demotion, sai ka koma baya baya, in arziki ne na karewa, in mulki ne ya tafi, ka zama dai kai ba komai ba, shi kuma sai Allah ya ɗaukaka shi, sai ka zo kana neman alfurma a wajensa, da kuwa kana nuna masa gadara da izgilanci, yanzu kuma ya zo ya wuce ka. Abun gaibu ne, ba wanda ya sani sai Allah. Innamal amru bil khawatim, ƙarshen lamarin ka ya je zama baka sani ba, ba wanda ya sani sai Allah. To zaka kai ta izgilanci wa mutum, kana masa alfahari, sai Allah ya zo ya ɗaukaka shi kuma. Shi yasa alfahari ba kyau. Duk mai alfahari sai kaga Allah yana jarabansa, duk mai alfahari. To wannan shine Ubangiji ta'ala yake hanawa. To wanda ya shiga cikin damuwa, an yi tashin alkiyama, ya shiga cikin wahala, ya hango halaka, to sai kaji yana cewa wayyo hasaransa, ya yi sakaci dangane da haƙƙin Allah, wa na wajen bautan Allah ta'ala, baya ibada. Duk abin da ake faɗa shi ba a kunnensa ba. Sai kuma ya tuna fa da fa izgilanci yake yi wa addini da alƙur'ani da kuma wato ainihin mumine bayin Allah na gari. To wannan bala'in da wannan masifan tasa da ita Allah ta'ala zai kama shi, sannan kuma a ƙarshe Ubangiji ta'ala ya jefa shi a wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce au taqula.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Ubangiji ta'ala ya ce au taqula, ko kuma ran ya ce law anna Allah hadani, da Allah ta'ala ya shiryar da ni, da kuntu minal muttaqin, da na kasance daga cikin masu tsoron Allah. Wato a nan duniya an nuna masa hanyar shiriya, ya ƙi ya bi. Idan ya je haɗu da azabar Allah a lahira, da sai ya ce kaga da Allah ya shirye ni da yanzu ina cikin masu tsoron Allah. A nan me yake son yayi? Yana so ya kafa hujja ne cewa wai Allah ne bai shirye shi ba, shi yasa bai shiryu ba. Ƙarya yake yi. Allah ta'ala ya shirye shi, wa hadainahu najidain. Allah ya nuna maka hanyar shiriya, ya nuna maka hanyar bata, ya ce wannan ita ce mai kyau, wannan kuma mara kyau. Kuma ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Yace wannan shine tafarki na miƙeƙe, ku bi shi, kar ku bi sauran hanyoyi, wayannan sauran hanyoyin za su batar da ku ne su riba ku daga tafarkin Allah. Ba abin da Allah bai bayyana ma. Saboda haka kai ne ka ƙi, me yasa Zaidu da Amru da Bakaru da Khalid su suka bi, kai kuma baka bi ba? Saboda haka baka kafa hujja da wannan. Mutum ya sabon Allah ya ce Allah ne ya kaddara masa. Wannan ba a kafa hujja da kaddara. Kai dai baka ga daman shiriya ba, da ka so ka bata sai Allah ya ƙyale ka ka batan kawai, tunda batan ka zaba wa kanka. Wanda zai kafa hujja da wannan, da zaka zo ka wanke shi da mari ka ce Allah ne ya kaddara, bai zai yadda ba.
Zai ce a bai yadda ba. Ina ka zo ka kwashe masa dukiyansa ka gudu, ka ce masa Allah ne ya kaddara, bai zai yadda ba. To ta zai kafa hujja da kaddara a wajen da ya ga azabar Allah? Saboda haka Allah ta'ala ya shimfiɗa masa hanyar shiriya, kuma ya aiko manzo Allah sassama da shiriyan. Allah ta'ala ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ya rasulullah kana shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Abubakar ya gane ya karɓa, Umar ya gane ya karɓa, Usmanu, Aliyu, Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin abun nan, Zubair bin Awwam da sauransu. Duk sauran sahabbai suka gane, sai kai ne baka gane ba? Kaga sai dama mutum bai so shiryan ba ne. To wannan dai yana nuna mana nadaman da mutum zai ranar kiyama, ma'ana zai nadama ina ma ya kasance cikin masu tsoron Allah, ina ma ya karɓi shiryan nan, ina ma ya riƙi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ta yake cewa wa yawma ya'dhu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya laitani, ya wailata ko laita, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. To da haka mutum zai nadama ina ma ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ku ina ma bai riki wane ya zama a matsayin abokinsa ba, ina ma wane bai gashi ya ɓadda shi daga tafarkin Allah. Shaidan mai batar da mutum ne, shaidan ya ruɗe ka, ya tabar da kai, ka biye masa, ka je ka bata daga ba kuma ka zo kana tsora wani laifi. Saboda haka mutum zai yi nadama ranar alkiyama idan bai yi guzuri zuwa ga lahira ba. Satandamu in rahilta bi ghairi zadin wa tashqa idh yunadika almunadi. Za ka yi nadama, za ka shiga wahala lokacin da za a kira ka wani dan wani jikan wani, a ce ka yi barna a bayan ƙasa, ka yi saɓawa Allah, ka yi kaza, ka yi kaza, ayyukanka su zama wato ba na alkhairi ba ne. Ubangiji subhanahu wataala zai ɗanɗana maka wato ainihin kuɗarka. Sai Ubangiji ta ce au taqula, ko mutum ya ce hina taral azaba, wato yayin da ya ga azaba, rai kenan, sai rai ya dinga faɗa lokacin da wato ya ga azaba a lahira, law anna li karratan, ina ma ina da komawa duniya, ina ma zan iya komawa duniya, fa akuna minal musinin, in zama daga cikin masu kyautata ayyukansu. Karra shine raja'a, ina ma zan iya komawa duniya in kasance daga cikin masu imani, in zama masu cikin kyautata imanin su, masu cikin kyautata imanin su da ayyukansu. Wai sai ya ga wahala ne zai yi wannan nadama. To ai wannan nadama ba ta amfani. Wannan ranar yawma la yanfa'un nadam ne, nadama ba ta amfani. Tun a nan duniya ka yi nadama, idan ka yi nadama a nan duniya, to wannan nadama sai ta amfane ka, ka koma zuwa ga Allah ta'ala. Amma a lahira ko ka nemi ka dawo, Allah ta'ala bai zai baka daman ka dawo ba. Kuma ko da ka dawo din, tun da kai ba mutumin kirki ba ne, ba za ka gyara halayenka ba. Ba ka gani za a kama ɓarawo a je a kulle shi na satuttuka ko na wata, in an sake shi ya sake komawa kuma ya je fasa gidajen mutane. Ba ka ga wani zai firzin shekara 5 ko 10, idan ya dawo sai ka ga cewa ya ƙara yin training ne ma. Akwai dabaru na sata da fashi da makami wanda bai iya ba, ya je ya haɗu da wasu ƴan uwansa sun koya masa. A sai ko da ya dawo ɗin bare gyara halayensa ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya sani, saboda haka babu wani koma da zai yi. Allah ta'ala ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Da za a dawo da su duniya, da za su sake komawa zuwa ga barnan da suke yi, ƙarya suke yi. Ko an dawo da su duniya ba za su gyara ba. Saboda haka in an tafi ma ba tafiya, a yanzu ne za ka gyara, amma ka je lahira ko ka ce za ka dawo, ba za ka dawo ba. Liyan fa'il ilmu qabla al-maut alimahu kasala qaumun bihar ruju'a fama raja'u. Wannan bayanin da ake maka su amfane ka a yanzu kafin ranar nadama. Wasu sun nemi su dawo duniyan, ba su dawo ba. Ka dawo ka yi me? Ai an gama, duniyan ma ta tashi, ai to ya za ka dawo? Wa za ka samu? Babu ita, ita ma ta mutu, ta lalace, ta tashi, an wargaza ta gaba ɗaya. To me za ka dawo ka yi? Ina za ka zauna in ka dawo? Saboda haka babu dawowa. A ji tsoron Allah, a gyara halaye tun a kafin a yi nadama, kafin irin wannan ranan wato ainihin ta zo mutum ya yi nadama, nadaman da ba za ta masa amfani ba. Sai Allah ta ya ce bala qad ja'at ayat.
بلى قد جاءتك آياتنا فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Duk wannan uzurin da ya kakkawo Allah ta'ala bai karɓa ba, sai ce bala, azaban nan dai da kake gudu sai ka shige ta, tabba za ta faɗa maka, za ta afka maka. Me yasa? Qad ja'atka ayati, ayoyina sun zo maka, shine shirya din. Ga ayoyi ana karanta maka dare da rana, ana nuna maka hanyar shirya, amma fa kazzabta biha, sai ka ƙaryata ayoyin, kace ba ruwanka, kai baka yadda da su ba. Wastakbarta, kai girman kai, ka ƙi ka karɓi gaskiya, wa kunta minal kafirin, ka kasance daga cikin kafurai. Ayoyin sun zo maka, an yi maka bayani, amma kace ƙarya ne, Allah bai aiko kowa ba, kace Qur'ani nan tatsuniya ne, kace Qur'ani nan sihiri ne, kace bokanci ne, kace waƙa ne, ba abin da baka faɗa ba, ka ƙi kai imani. To yanzu kan kuma ka saurari azaban da za ta sauka maka, babu maganan ka dawo duniya, duniya ta riga ta wuce. Innal ladhina kazzabu bi ayatina sawfa nuslihin nara kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Saboda duk wanda suka ƙaryata ayoyin Ubangiji subhanahu wataala, za a shigar da su wutar jahannama ne. In fatan ta nuna, a sake gina ta sabuwa, a sake musu azaba don su ɗanɗani azaban Allah. Ubangiji subhanahu wataala yana gargaɗin bayinsa tun a nan duniya su koma zuwa gare shi. Girman kai yana sa mutum ya ƙi karɓan gaskiya. Shi yasa Bahaushe yake cewa girman kai rawanin tsiya ne. Shi yasa ana ya ce wastakbarta, kai girman kai. Ai shaidan ma girman kai ne ya halaka shi. Menene girman kai? Shine batarul haqqi wa ghamdun nas. Wato a gaya maka gaskiya ka ƙi yadda, ka walakanta mutane, ka dinga ji da kanka kai ne wani abu. To wannan shi yake kai mutane wutar jahannama. Duk mai irin wannan halin bai zai shiga aljanna ba ma. Kamar yadda Ubangiji ta ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Gidan lahira mun tanade shi ne ga waɗanda ba su da girman kai. Aljanna na waɗanda ba su da girman kai ne, ba sa barna a bayan ƙasa. Manzon sama ya ce man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin la yadkhulul janna. Duk wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayan zarra na girman kai bai zai shiga aljanna ba. To sai masu girman kai ba sa shiga aljanna. To kuma duk wanda kaga ya ki gaskiya, to girman kai ne yasa bai karɓe ta ba. Wannan shi ya halakar da shaidan, shi zai halakar da kuma duk wani wanda wato yake mai girman kai a nan duniya. Sai Allah ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Ubangiji ta'ala ce wa yawmal qiyamati, ranan alqiyama, taral ladhina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, wujuhuhum muswadda, fiskokinsu za su zama baƙaƙe, wato su daban da su fito a cikin jama'a. Sun ce Allah yana da ɗa, sun ce Allah yana da mata, sun ce Allah yana da abokin tarayya. Kaga duk ƙarya suke wa Allah. To za ka ga sun zama fiskokinsu baƙaƙe. Allah ta'ala ce alaysa fi jahannama maswa lil mutakabbirin, yanzu a wutar jahannama babu masaukin ko mazaunin masu girman kai? Akwai. Istifhami ne takari, ma'ana duk masu girman kai makoma su wutar jahannama ne. To duk wanda yake wa Allah ta'ala ƙarya, to zaka ga kuma ranar alkiyama zai tashi yana mai bakar fiska, daban yake. Kun san ranar alkiyama za a kasa mutane kashi biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Akwai yan aljanna, akwai yan wuta. Yan aljanna su ne masu farin fiska, fiskan su faraƙal. Yan wuta kuma su ne masu bakar fiska. To me yi wa Allah ƙarya za ga fiskansa baƙi. Allah ta ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma allazina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Wai ranar kiyama za ka ga wasu fiskan su fari, wasu baki. Wanda fiskan su take baki su ne wanda suka kafurcewa Allah subhanahu wataala. Sai a saukar a sa su cikin wutan jahannama, a ce ku ɗanɗani azabar wutan jahannama saboda kafurcewa Allah ta'ala da kuke yi. Wa amma allazina yabdad wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Wanda kuma fiskan su ta zama fari, to wannan su ne suke cikin rahmar Allah, za su dawoma a ciki, su ne yan aljanna. To duk mai wa Allah ta'ala ƙarya, to zai tashi fiskansa baka baka, haka zai tashi ranar alkiyama. Ma'ana tun a farfajiyar alkiyama kawai ga alaman sanan shi dan wuta ne kawai, ya halaka. To duk ƙarya ƙarya ce, Amma ba ƙaryan da ta kai wa Allah ta'ala ƙarya. Wannan bai zai samu rabo ba ne kwata-kwata. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Idan kace wannan abu halal ne baka da hujja, kuma kace haramun ne baka da dalili, baka da ilimi, to kayi wa Allah ƙarya. Kace Allah ya halatta ko Allah ya haramta, kuma bai halatta ba bai haramta ba, baka sani ba. To duk wanda yake wannan, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba zai samu rabo ba ranar alkiyama. Me yi wa Allah ta'ala ƙarya bai zai shiga aljanna ba, makoma masa wutar jahannama ne. Haka nan me yi wa manzo Allah sama ƙarya, ka ce ai manzo Allah sama ya ce kaza ko ya zo a hadisi kaza, alhalin bai faɗa ba ko baka da sani, in ma ya faɗan baka da ilimi akai, baka san hadisin ba, kawai ka yanka, kawai ka ce a manzo sama ya ce kaza, to nan ma ka tanadi wurin zaman ka a wutar jahannama. Manzo sama ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari. Duk wanda ya min ƙarya da gangan ranar alkiyama ya tanadi wurin zaman sa a wutar jahannama. Duk wanda ya min ƙarya da gangan a nan duniya ya ce na faɗa kuma ban faɗa ba, to ya tanadi wutar abun nan wurin zaman sa a wutar jahannama. Kuma ko shakka kake yi, duk hadisin da ake ganin ƙarya ne ma kai sai ka zo ka faɗa ka ce manzo Allah ya ce kaza, to kai ma dan wuta ne, kai wa manzo Allah ƙarya. Manzo sama ya ce man haddasa anni hadisan yara annahu kadhibun fa huwa adul kadhibin. Duk wanda ya ba da labari ya ce na ce kaza kuma ya san ƙarya ne, to shi ma maƙaryaci ne, ko da wani ne ya gaya masa, shi ma ya zama yau manzo Allah sallallahu alaihi ƙarya. To saboda haka ba a faɗan abu sai da ilimi. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka faɗi abun da baka da ilimi a kansa, da jinka da ganinka da zuciyarka kaf sai Allah ta'ala ya tambaya. Kar kai ƙarya tsakaninka da jama'a, nan ma hanyar wuta ne. Iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura la yahdi ila an nar. Ka shaidin ku da yin ƙarya, ƙarya na sa mutum ya zama fajiri, mutumin banza. In ka zama fajiri kuma fajircin ka zai kai ka wutar jahannama. Ka zama mai gaskiya a duk inda kake, shine ka zama bawan Allah mutumin kirki. Allah ya tsare mu da tsarewansa, Allah ya gyara mana halayensa, Allah ya tsare mu daga wutar jahannama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. A malam mai tambaya yake cewa, malam, jiya ka yi bayani akan maganar banza da batsa. Yace to malam, ina hukuncin wasu maganganu da muke furta wa iyalanmu wanda ba kowa yake ji ba sai su, irin su kawai muke gaya irin wannan maganganun, kuma maganganun a zahirin suna ɗan kama da maganganun batsa?
Irin wannan maganganu da mutum zai da iyalinsa babu laifi, ya halatta. Wannan ba barna ba ne, ba zudda mutunci a ciki, ba cin mutuncin wani, kuma ƙara soyayya ma yake tsakanin ma'aurata. Babu laifi don mutum ya yi maganganu na batsa tsakaninsa da matarsa kawai, domin zai ƙara musu soyayya ne. Saboda haka, amma ka je kana yi a waje ko kana cin mutuncin wani da irin wannan, to wannan shine wanda aka haramta. Na'am.
Ya ce malam, me hukuncin mutumin da zai targaɗe ko karaya, sai a ce wani malami ne wanda zai masa tofi kawai ba tare da ya kama hannun ba, zai masa tofi kawai haka daga can gefe sai ya warke? Malam, ya ce me hukuncin wannan?
To in addu'a ne, baiwa ne Allah ya masa ko ta karama ce, in yayi addu'a Allah zai kai karɓa, zai hannun zai haɗe, ai ba wani abu ai. Amma in wasu tsafe-tsafe da surkulle yake, kaga wannan boka ne, wannan bai halatta ba. Saboda haka sai ka lura mutumin wani iri ne. In ba Allah ne mutumin kirki, kila karama ce irin ta waliyai, in yayi addu'a sai Allah ya amsa, sai hannun ya koma. Don zaka iya samun irin wannan, baka ɗauke shi ma kila wani abu ba, amma kuma waliyin Allah ne. Amma in an san shi da surkulle da shirme kuma ko mutumin banza ne, to wannan zaka samu tsafi kawai yake yi. Bai halatta mutum ya kai mara lafiyansa wurinsa ko shi ya kai kansa wurinsa ba. Na'am. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.